Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirinmu mai suna Ƙarfin Addini. Ƙarfin Addini shiri ne wanda zai ilmantar ya kuma faɗakar ya kuma ƙayatar. Ku biyo mu a cikin wannan shiri namu mai albarka a cikin wannan gidan talabishin namu mai albarka na Bahaushe TV 24 da kuma Dalakano TV. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarki Barnar ya sa aka kama matafiyin nan aka je aka sa shi a keji. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bayan Sarki Balnar ya sa an tafi da matafi an je an sa shi a keji, shi kuma ya wuce gida abin shi. Gimbiya Bairuna, matar Sarki Balnar, tana kishingiɗe a ƙarƙashin wata babbar bishiya wacce take a bayan gari. Gefenta ga kuyangunta a zaune, bayanta kuma ga dakaru ɗauke da muggan makamai. Can sai ga zuwan Salfa, babbar jakadiyar Gimbiya Bairuna. Ƙarasowar ta ke da wuya, ta tsugunna ta yi gaisuwa, ta ce, "Rana ta albarkace ki, Gimbiya Bairuna, matar Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko." Gimbiya Bairuna ta amsa ta ce, "Rana ta albarkace ki, Salfa." Salfa ta samu guri ta zauna, ta miƙo mata kayan marmari ta fara ci. Gimbiya Bairuna ta kalli Salfa ta ce, "Salfa, ina so in tambaye ki wata tambaya. Idan kin san amsa, ki bani amsa, idan kuma baki sani ba, ina so duk inda zaki je ki nemo min amsa ta a wannan nahiya." Salfa ta ce, "Rana ta albarkace ki. Haƙiƙa idan na san amsa zan baki amsar tambayar ki, idan kuma ban sani ba zan je duk inda zan je in nemo miki amsar tambayar ki a wannan nahiya, saboda aikinki shi kaɗai ne aikina a wannan duniya." Gimbiya Bairuna ta girgiza kai ta ƙara kallon Salfa ta ce, "Salfa, abin da yasa nake so in tambaye ki saboda na san kin jima kina yin bauta a masarautu daban-daban a wannan nahiya." Salfa ta ce, "Haka ne, rana ta albarkace ki, domin na jima ina bauta a masarautu daban-daban a wannan nahiya har ma da maƙotan wannan nahiya, domin tun ina 'yar ƙanƙanuwar yarinya na tsinci kaina ina yin bauta a masarautu daban-daban har kawo yanzu." Gimbiya Bairuna ta girgiza kai ta ce, "Salfa, abin da nake so in tambaye ki shine, ko kin san adadin masarautun da suke wannan nahiya?" Salfa ta ce, "Eh to, rana ta albarkace ki, a gaskiya ban san adadin masarautun da suke wannan nahiyar ba, amma na san masarautu guda biyar waɗanda suke kewaye da wannan masarauta. Kin ga haɗa wannan masarauta shida kenan, su ne waɗanda na taɓa yin bauta a cikinsu." Gimbiya Bairuna ta kalli Salfa ta ce, "A masarautu guda biyar waɗanda kika taɓa yin bauta a cikinsu, dukansu suna yin rayuwa irin yadda muke yin rayuwa ne?" Salfa ta ce, "Rana ta albarkace ki, duk rayuwa iri ɗaya muke yi, sai dai bambancin abin bauta." Gimbiya Bairuna cikin mamaki ta kalle ta, ta ce, "Ban gane bambancin abin bauta ba. Kina nufin a wannan duniyar akwai wasu da suke bautar wani abu ba rana ba?" Salfa ta ce, "Ƙwarai da gaske, a masarautu guda shida waɗanda na taɓa yin bauta a cikinsu, guda huɗu ne kaɗai suke bautar rana, su kuma guda biyu suna bautar wata gunkiya ce wacce aka yi mata ado da farar azurfa." Gimbiya Bairuna ta ce, "Gaskiya Salfa, ban taɓa tunanin akwai wasu a wannan duniya ba da suke bautar wani abu ba rana ba." Salfa ta ce, "Rana ta albarkace ki, kamar yadda na gani a taswirar ƙasar Balfuna, aƙalla ba a kasara ba, akwai addinai a duniya sama da guda 314, kuma kowanne abin bautarsa daban." Gimbiya Bairuna ta kalli Salfa ta girgiza kai, ta ce, "Salfa, zan shiga gida yanzu, amma idan na fito zan baki wani aiki wanda aikin yana da matuƙar muhimmanci a gurina." Salfa ta ce, "Rana ta albarkace ki, ba ni da wani aiki da ya wuce naki, ina jiran aikin naki." Gimbiya Bairuna ta tashi ta shiga gida, kuyangunta da dakarunta suka bi ta a baya. Bayan Gimbiya Bairuna ta shiga gida, sai ta tarar da Sarki Balnar a cikin ɗakinsa cikin baƙin ciki. Ta yi tambayar me ke damun shi.
Sarki Balnar ya share ta, ko magana bai mata ba, yana can cikin jimamin abin da ya faru a hanyarsa ta dawowa daga fadarsa da ke cikin dokar daji. Bairuna taitai ya fara mata me ke damunsa, amma ya kasa yi mata magana. A fusace Sarki Balnar ya fito daga ɗakinsa, yana fitowa dakarunsa suka bi sa a baya, ya taho fadarsa da ke tsakiyar daji, ya sa aka kirawo masa Jarangom da sarkin tsafi Girkau da kuma sauran 'yan fadarsa. Suka zauna a gabansa suka yi jigun-jigun, kowa bai ce wa kowa komai ba, shi kuma bai sanar da su abin da ya gani ba a hanyarsa ta komawa gida. Sai Jarangom ya buɗe baki ya ce, "Rana ta albarkace ka, Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko. Mun ga ka kirawo mu ko mun ga alamar ɓacin rai a tattare da kai. Allah ya sa ba laifi muka yi ba." Sarki Balnar ya yi shiru, ya kalli Jarangom ya ce, "Jarangom, a tarihinka da saninka ka taɓa ganin wani yana bautar wani abu a wannan masarauta?" Jarangom ya ce bai taɓa ganin wani yana wata bautar wani abu ba, shi bai san ana bauta wani abu ma ban da rana. Sai ce, "Jarangom, a hanyata ta komawa gida na tarar da wani mutumi yana bautar wani abu. Na tambaye shi me yake yi, sai ce min shi matafi ne kuma ya tsaya a gurin ne yana bautar ubangijinsa. Ni ban san waye ubangijin nasa ba, ni dai na ji na ta faɗin Allah, Allah, Allah. Na sa aka kama shi aka sa shi a keji. Don haka Jarangom, ina so a ji a kawo min shi domin ya zo ya bambance mana tsakanin abin bautansa da abin bautanmu." Jarangom ya kalli wasu dakaru guda biyu, ya kalle su, ya musu inkiya da ido, suka tafi a fusace, suka je suka to da wannan matafi. Suna zuwa suka gurfanar da shi a gaban Sarki Balnar. Sarki Balnar ya kalli wannan matafi cikin tsawa ya ce, "Kai, na ji kana faɗin Allah, Allah, Allah shi kaɗai ne abin bauta. Mu kuma a nan ba mu san wani abin bauta ba ban da rana. Ina so ka bambance mana tsakanin abin bautarka da abin bautar mu." Matafiyin nan ya ce, "Allah shi ne wanda ya halicce ni, ya halicce ka, sannan ya halicci rana wacce kake bautawa. Don haka rana ba a bar bauta ba ce." Jarangum ya masa tsawa ya ce, "Kai, kar ka zo mana da wani abin saɓani a wannan masarauta. Mu ba mu san wani abin bauta ba da ya wuce rana." Sarki Balnar ya ce, "Haƙiƙa zan saka a yi maka azaba irin wacce ba a taɓa yi wa wani irinta ba a wannan masarauta. Don haka ku ɗauke min shi daga gabana." Dakaru suka ɗauke shi yana Allah shi kaɗai ne abin bauta, Allah shi kaɗai ne abin bauta. Suka ɗauke suka tafi da shi. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Ƙarfin Addini kashi na biyu. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu na Bahaushe TV 24 da kuma Dakaru TV 24 domin jin wannan ƙayataccen labari mai suna Ƙarfin Addini, karantawa da kuma tsarawa Abdulaziz Samin Abdulaziz Ɗan Hausa.